Ne yake gabatarwa.
Jama'a masu kallon mu, barka da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga tagwayen tashoshinmu, Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. Sannan za ku iya bibiyan shirin akan YouTube channel ɗinmu, wato Express Media TV. Sannan za ku iya bibiya ta kai tsaye game da wannan shiri ko kuma game da shirye-shiryen da muke gabatar muku a taƙaice a Instagram page ɗina, wato Usman Mu'azu 20. Sannan za ku iya bibiyan mu a Facebook, Twitter da Instagram akan yanar gizo. Wannan karon shirin ya yi tattaki ne zuwa garin Gombe domin tattaunawa da ɗaya daga cikin jagorori a yankin Gombe, sannan kuma wanda ya yi gwagwarmaya ta siyasa, a wannan lokaci kuma ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dukku da Nafada, wato Honorable Abdullahi El Rashid, magatakardan Dukku, sannan kuma wanda ya ci wannan kujera a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Barka da shigowa cikin shirin Shugabanci da Siyasa. To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so ka ɗan gabatar mana da tarihinka a taƙaice don masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci.
Ta, assalamu alaikum jama'a. Sunana dai Abdullahi Rashid, magatakardan Dukku, wanda aka fi sani da Bala Keli. An haife ni a cikin garin Dukku. Na yi makarantar firamare da sakandare a cikin Dukku. Daga nan kuma na je Bakas Bauchi, na je na yi karatu, na yi IJMB. Sannan kuma na je Bayero University Kano, na yi digiri nawa na farko a BSc Sociology. Bayansa a shekara 2000 na je University of Maiduguri, na je na yi masters degree nawa. Aiki kuma, na fara aiki da hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, MAMSA, wanda ta dawo National Orientation Agency, NOA, wanda na yi aiki a matsayin jami'i mai wayar da kan jama'a na ƙasa a ita ƙaramar hukumar Dukku, wanda na yi aiki a wajen kusan shekara sama da 10 a wajen. A shekara ta 2004 zuwa 2005, Allah ya bani dama na canja aiki, na koma aiki a ainihin National Assembly a Abuja, ita a majalisar dokoki ta ƙasa, wanda aka tura ni a ɓangaren majalisar dattawa, wanda mu ne ma'aikata na su 'yan majalisa a wajen su senatoci, wanda na yi sakatare na kwamiti kusan guda uku. Na yi sakataren kwamiti mai kula da kuɗaɗe, na yi kamar sakatare na kwamiti mai kula da bankuna da inshora, wanda ina kan aiki ne a shekara ta 2002 a watan 3 na ajiye aiki da kaina, voluntary retirement, na shiga siyasa.
Me ya baka sha'awa kuma ka shigo fagen siyasa?
To, alhamdulillah, ita dai siyasa ko ba kome na gaje ta. Wanda duk ya san ni, ya san mahaifina a Dukku, Abdullahi Maibam, ya sani tun a zamanin NPC shine shugaban matasa na lokacin. Ɗan siyasa ne kuma wanda sananne ne. Ni kuma dai duk da cewa ba ni da niyyar siyasa, amma ayyuka ne na alheri da na samu dama. Da na je National Assembly nan, na sami dama da ɗan dama na samu na yi ta ayyuka na alheri. Na gina makaranti, na sami dama ta wajen kwamitoci da na yi aiki da su. Na yi amfani da daman na gina makaranti, na gina abubuwa da dama dai da masallatai da sauransu wa al'umma, wanda gashin kaina ne ba tare da ma tunanin akwai harkar siyasa ba. To, da lokacin siyasan ya shigo, jama'a suka ga fa, to wannan shi ba wakiltar mutane yake yi ba, yana a ma'aikaci ma ga abubuwan dama da ya samu yake ta yi wa al'umma, me yasa ba zai shiga siyasa ba? Aka yi ta kiraye kiraye dai ko ta ina akan lalle in zo in shigo siyasa. To, alhamdu, Allah in ya rubuta abu bayan da mutum ya iya, bai sani ba. A hakan dai na amsa kiransu kuma Allah ya sa na aje aiki. Yau kusan shekara ma da aje aiki na, na shiga gwagwarmayar siyasar tun daga firamare na, daga nan na shiga jam'iyya, na shiga jam'iyyar PDP. A hakan ne muka ci gaba, aka yi primaries, mun yi primaries mu kusan huɗu ko biyar. Allah ya bani rinjaye kuma Har muka kai ga ainihin general election ɗin, Allah ya bani sa'a dai na sami nasara. Na dawo zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Dukku da Nafada.
To, gashi yanzu ka zama wakilci mai wakili wanda zaka wakilci Dukku da Nafada. Shin kusan zaka ga kowa yana da wani wanda yake kallonsa a matsayin mai gida a siyasa. Shin wane ne mai gidan Magatakarda a
To, masu iyayen gidana har ga Allah suna da yawa, tunda a majalisa na tashi. Tunda na je a 2005 duka ƙarƙashin 'yan siyasa nake aiki. Na yi camomi daban kamar Senator Ahmed Muhammad Makarfi. Na shine farko da na yi chairman, na yi sakatare na kwamiti nasa. Har ga Allah dattijo ne, kuma na koyi abubuwa da dama a wajensa, duk da cewa ba jiha ɗaya muke ba, amma ya koya mini kuma na koyi zamana da shi ɗin. Na koyi abubuwa da dama, na san ya ake abun nan na harkar siyasar da duka sauransu. Bayan san kuma na yi aiki da dama mutanen kudu. Akwai Senator John Owan Enoh, na yi aiki da shi shi ma a matsayin chairman nawa na Committee on Financing. Sannan kuma kwanan nan a ƙarshe na yi aiki da Senator Uba Sani, wanda yanzu ɗan takara ne yake neman gwamna a jihar Kaduna. Shi ma mun yi aiki da shi kuma mun zanna lafiya da su duka a matsayina na sakatare na kwamitocinsu. Kuma har ga Allah na koyi abubuwa da dama a harkokinsu na mu'amala da jama'a da kuma yanayin aikin majalisa.
Honorable, gashi yanzu ka zama ɗan majalisa mai wakiltar Dukku da Nafada. Shin me za ka fi mai da hankali daga lokacin da ka fara aiki abin da yake shafin yankin naka na Dukku da Nafada?
To, yanayin abu dai har ga Allah, babban abun da ma ya sa ni na shiga siyasan baya kiraye-kiraye da aka mini shine in yi iya ƙoƙari in tabbatar da cewa ribar demokradiyyar nan ta shiga a wurarenmu. Ina tabbatar muku da cewa da na shiga wannan abun, musamman a ƙarshe kwanakin kamfen ɗin nan, na sa kai na dole na zaga kowane rumfan zaɓe. Na je na zanna da mutane, sun faɗa mini koke-kokensu da dama. In ka je wasu wuraren, wallahi sai ka yi kuka. Hanya da za ka je da mota sai mun sassare itatuwa, mun nemi hanya mun shiga wajen nan. Mun je mun ga wurare damuwowi. Generally dukkan area mu nan akwai problem na rashin ruwa, musamman a cikin garinmu na Dukku. Shekara da shekaru ana nan babu ruwa. To, babban abu dai da nake so in tabbatar da cewa na samu an yi in samu in magance na matsalar rashin ruwa na cikin garinmu na Dukku. Na faɗa su wuraren su da ɗan sauƙi, don yawanci suna kan kogi ne kuma ruwansu yana kusa. Su ma dai akwai wasu wurare ƙauyukan da suke da ƙanana ƙananan abu. Sannan kuma yawanci wuraren da yake garuruwa ne masu yawancinsu musulmai ne, kusan 90, 80 to 70% musulmai ne. Akwai masallaci, sai ka je ka samu masallaci a waje yana nan tun irin na asalin na da ɗin. Ciyawa ne a wajen mutane suke ibada da shi da sauransu. Ba zancen block ko kuma wani abun siminti a wajen. So yawanci sun koka mana suna buƙatar mu wa'innan masallatai a ɗan sabunta musu shi dai yanda za su yi. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin ayyukan da na yi ta yi kafin ma in yi takara. So duk irin wayannan ayyuka ina da niyya in Allah ya yarda, Allah ya bani dama, duk da har yanzu ma ban ma kai ɗin ba ma na fara ayyukan su ne dai zan tabbatar da musamman. Sannan kuma matasa. Matasa suna nan suna zanne birjik, babu aikin yi. Wakilan da suka je a gaba ba su ba da yawanci sai dai amfani da matasa a wajen siyasa, amma a sama musu aikin yi babu. Zan yi iya ƙoƙari in tabbatar da cewa ba kowa sai an sama masa aikin gwamnati ba. Akwai ayyuka, sana'o'i da dama da za ka iya sa matasan nan su sami sana'o'i su yi dogaro da kansu. So ina da niyya in Allah ya yarda zan ƙarfafa empowering na su matasa da mata, kowa ya sami abun dogaro da kai, ya samu yanda zai yi aiki, wanda za a sama aikin gwamnati a sama musu. Sannan kuma karatu shi ma yana da muhimmanci. Zan yi iya ƙoƙarin tabbatar da cewa duk marasa ƙarfi na tallafa musu domin su je su yi karatun nan. Don karatun nan shine mabuɗin duniya. Duk abun da za ka yi ba ka yi karatu ba, mu ɗin ma karatun ne ya fito da mu.
Ba kai ba ɗan kowa ba ko ba, amma in kai karatun nan ka shiga abun nan, za ka iya samun duk harka da za ka yi ka sama kanka abun yi. So za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa matasan nan an sama musu aikin yi, masu samun aikin gwamnati an sama musu, masu zuwa domin ƙara karatu mu tallafa musu su samu su je su yi karatu, su ma a sama musu sana'an yi ko kuma a sama musu aikin yi.
To gashi kusan waɗanda suke wakiltan yankin Dukku da Nafada da yawansu suna mai da hankali ne wajen bunƙasa ƙaramar hukuma ɗaya. Wani irin shiri ka yi don ka samar da daidaito wajen samar da ayyuka tsakanin Dukku da Nafada?
To ni har ga Allah, in za ka ji labari na da kuma na ɗau Dukku da Nafada kusan kowanne local government ne. A ayyukan da na yi kafin ma in tsaya takara, nakan tabbatar da cewa aikin da na yi a Dukku na zo na yi shi a Nafada. Na yi community secondary school na Dukku ta hukumar NDIC da samu suka gina mana makaranta na community secondary school Dukku. Da na sake samun daman, ban sake kawo aikin a Dukku ba, sai na je Nafada. Na je su ma na gina musu community secondary school nasu na Nafada. Bayansa na sake samun wani dama na gyara wa stadium na Dukku, wanda stadium ne dama na local government, ba yanda yake ba abun da yake. Na yi ƙoƙari aka samu hukumar NDIC ta zo ta sabunta wannan stadium ɗin. Da aka tashi na je still na sake zuwa Nafada the same year. Na je na gyara musu, na kewaye musu makabartansu, na samu na tona musu borehole a makabartan, aka kewaye aka sa musu wutan solar duk a wajen. So duk aikin da nake na yi a Dukku, nakan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na je na yi irinsa a Nafada. Ayyukan masallatan nan da nake yi, in na yi a Dukku nakan yi shi a Nafada. So ni babu wani mai da hankali, dukkan local government a haka nakan yi ƙoƙari in na yi wannan, duk da cewa Dukku local government ta fi Nafada in term of population. Amma bambancin har ga Allah ne babu wani zancen bambanci tsakaninsu. In na taɓa Dukku nakan taɓa Nafada. Shi ya sa ma na sami kyakkyawan karɓuwa a dukkan local government ɗin. Ayyuka na buɗe a Dukku, na je akwai area na Domayo namu, sun yi kusan shekaru ba su da wuta. Na je godiya, na ɗauki kuɗi miliyan 1, na ce maza na sa su yi estimate na meye problem na wutan. Aka faɗa min problem na wuta, na ba da kuɗi, aka je yanzu haka ana ƙoƙarin gyaran sa. Na je akwai masallaci a cikin gari, wani dama sun riga sun fara sun kai headquarters, na ce a ƙarasa shi ana aiki. Na koma Nafada, na je su ma akwai masallaci na bayar ana, akwai borehole da ba sa aiki, na saya, na sayi kayayyakin an tada su. Yanzu kamar Birin Fulani, su kuma makabartansu ne sun fara aiki, na community ne suka tsaya. Su ma na karɓi aikin, yanzu haka ana yin sa. A Birin Bolawa su ma suna da problem na lambatu haka, kuma ruwa na ƙoƙarin dawowa. Na ba da kuɗi, yanzu haka suna aikin lambatu ɗin nan. So in na taɓa aiki a Dukku, nakan je Nafada su ma area nasu in taɓa musu ayyuka. Wannan duka ayyukan fa na yi su ne kafin ma in na fara su, kafin ma in karɓi certificate na zama ɗan majalisa, wanda kome zai iya faruwa a wajen. So duk wayannan ayyuka ba wani bambanci tsakanin local government ɗin, duka ɗaya ne, sai dai dole in aka yi in term of yawan abu, dole Dukku sun fi, tunda sun fi yawa. Amma dai ba za a zanto a ce Nafaɗan kuma an bar ta gaba ɗaya babu ba. Kwanakin baya na yi empowerment kafin zaɓe. Na sayi mashina da injunan markaɗe. Yanda na raba sun kowa ya ji daɗi. An sami mutanen Nafada da dama an ba su mashinan duka, an riga an ɗauka su ma ƴan Dukku an riga an ba. Kowa ya ji daɗi yanda aka yi rabiyan nan, babu wani zancen bambanci, wannan Dukku ne kuma wannan Nafada. Dukkansu akwai hakki a kansu. Ina wakiltansu kuma zan yi iya ƙoƙari in kwatanta gaskiya da kuma in kwatanta ainihin daidaito wajen raba ayyuka na ci gaba.
Yaya ka ji a lokacin da aka yi shelar cewa kai ka lashe zaɓen yankinka?
Alhamdulillah, na gode wa Allah kuma na tabbatar cewa lallai an ba wa jama'a abin da suke so. Don tun da na fara neman wannan abun, idan ka je a area na Dukku da Nafaɗan nan, duk inda ka je magana na ake yi. Wannan Allah ya bashi wannan yaro ƙarami, in yaro shekara 2, 3, Bala Keli zai ce, Keli, Bala Keli. Kai duk lokacin da aka zo tafiya campaign, duk wata mota da ta shiga ƙauye, yara in kaga sun fito kawai Keli suke cewa. Keli, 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 Bala Keli, Bala Keli. Ba kome ba ne ba, karɓuwa na ne, ayyukan alherin nawan sun riga sun isa wuraren da ban ma je ba. Shi ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na tabbatar da cewa na isa wuraren nan, mutanen nan sun ganni ido da ido.
Shi yasa na bi, muna da unit, polling unit guda 360 dukkansu, sanda na tabbatar da cewa na taka ƙafana a wajen jama'a, sun ganni, na gansu, kuma na ji koke-kokensu. So na gode wa Allah, kuma in Allah ya yarda ina zato daga yanzu yanda na riga na fara, mutane za su san cewa lalle an sami bambanci a wakilcin jama'a. Don zan tabbatar da cewa duk abun da ya faru ina tare da jama'a na, kuma majalisar nan kamar yadda aka sani ba wai zan je a baƙo bane ba. Na yi aiki a wajen kusan shekara 18 ina aiki a cikin majalisa. Na san duk abun da ake. A matsayina na sakatare na kwamiti, ni muke duk wasu rubuce-rubuce wa camomi wa kwamiti din. Na sani albarkacin sa ne ma na samu na zo na baza a wuraren nan duka, kowa kuma ya yi sha'awa yake ina ma a ce ina da rigan wakilci. To alhamdulillah an bani rigan wakilci, kuma zan yi iya ƙoƙari na in amfani da ko experience nawa na zama a wajen in tabbatar da cewa na kawo abubuwa na ci gaba sosai a wannan yanki namu.
Ya alaƙar ka take da ita wacce kuka yi takara tare?
Alhamdulillah, ita wadda muka takara da ita yata ce, garinmu ɗaya, anguwanmu ɗaya, kuma har ga Allah dukkan ya girmamawa ina girmama ta.
Masha Allah. To kamar yadda al'adar shirin take, ana tafiya hutun takaitaccen lokaci domin a ɗan tsahirta, kai ma ka ɗan huta. Daga bisani kuma idan muka dawo kuma sai mu ɗora akan tambayoyin da muke gani cewa za a wayar wa al'ummar yankin Dukku da Na Faɗa kai game da abubuwan da ya shafi wakilcin naka. To masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu ne daga nan tashar talabijin ta Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. Sannan za ku iya bibiyan mu akan YouTube channel ɗinmu, wato Express Media a dan kallon wannan shiri na shugabanci da siyasa da ma wasu shirye-shiryen mu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci a yayin da muke tattaunawa da Honorable Abdullahi El Rashid, magatakardan Dukku. Idan muka dawo za mu ɗora.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka aje shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci ma shin me ya kunsa?
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna nishadantuwa da shirin shugabanci da siyasa a yayin da shirin ya yi tattaki zuwa garin Gombe, wato jihar Gombe, domin tattaunawa da ɗaya daga cikin wanda yake wakilci na wani yanki a Gombe, wato yankin Dukku da Na Faɗa, a yayin da ya lashe zaɓe a wannan shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Honorable Abdullahi Rashid, magatakardan Dukku, wadda aka fi sani da Bala Kelly. Muna tattaunawa da shi, muna fashin baki akan abubuwan da suka shafi shugabanci da kuma siyasa, sannan yana mana fashin baki da li'irabi akan abin da ya shafi shugabancin da yake ƙoƙarin yi wa yankin na Dukku da Na Faɗa. Sai ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda tattaunawa tamu za ta ci gaba. Barka da dawowa. To ka gaya mana wasu abubuwa da yawa game da ya shafi yadda kake so ka yi wakilci a yankin Dukku da Na Faɗa. Kusan kai kana bibiyan yadda shugabanci na wanda ya wakilci wannan yanki yake tun daga lokacin da ka fara bibiya zuwa yanzu. Na san wala Allah ba za a rasa wani abun da kake gani a matsayin abin da shine ya fi ci maka tuwo a ƙwarya game da wannan yanki ba. Shin menene abin da ya fi ci maka tuwo a ƙwarya ko kuma ya fi damunka a wannan yanki?
Kamar dai yadda na faɗa, a area mu na Dukku dai rashin ruwa, rashin ruwa cikin gari da kuma ƙauyuka. Don kafin ma in fito takarar, daman da na samu na yi iya ƙoƙari a yankin Zange da kuma Dukku ta Waziri ta Kudu. A cikin Dukku na ƙauyukan na sami ayyukan yasan tafkuna. Don yawancin wuraren Ruwan yana da zurfi, deepness na ruwan yana da ba za a iya tonon borehole a wuraren ba. So yawanci sun dogara ne da tafki. In lokacin damina tafki ya tara ruwa, ruwa ya zo ya daɗe a zo a yi ta. To na yashi tafkuna sun kusan takwas a yankin Zange. Na yi a yankin Kunde, na yi guda huɗu last year, a Dukku ta Arewan ma na yi. Saboda haka babban abu da yanzu zan mai da hankali a wuraren da babu ruwan, za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa yasan tafkunan nan mun yi su, an sa domin su samu ruwa. Sannan shi babban abu kuma na cikin garin Dukku, ruwan sha ɗin. Shi ma zan yi iya ƙoƙari da addu'o'i da dukkan iya abun da zan yi dai zan tabbatar da cewa an yi solving na problem na rashin ruwa na Dukku. So bayan rashin ruwa kuma sai harkar matasa. Sama musu ayyukan yi da kuma sama musu ayyuka da dama. Yara sai ka samu graduate graduate a cikin Dukku sun fi 1,000. Kowa iyaye sun kashe kuɗi, yaro ya yi karatu ya zo yana zanne. Ba aiki. In ka zo ƙannen ma ka tashi ka ce musu a tura yara, sai ce to wanda suka je ɗin ma ba su me amfaninsa. So yana ɗaya daga cikin babban. Na yi iya ƙoƙari a matsayina na ma'aikaci na sama yara kusan 20 aiki. Wasu sun je CBN, wasu sun je FIRS, wasu Civil Defense, wasu Road Safety, wasu Immigration. Duk iya ɗan daman da nake samu a matsayina na ma'aikaci, slot ɗaya biyu duk na sama aiki. Yanzu in Allah ya riga ya bani, na je majalisan, zan yi iya ƙoƙarin tabbatar da cewa na sama yara, musamman yaran ƙauyuka, don su suka fi wahala. Sai ka samu yara kusan biyu uku sun yi aiki, sun yi karatu a ƙauye, ba sa aiki. Suna zanne, sai ka rasa bambanta su da wanda ba su yi karatu. Sauran iyaye shi yasa duk yawancin primary schools namu babu enrollment ɗin. In ka je kana damun su ce to waɗanda suka yi karatu ma me suka yi? Belle na ba sai ai ta tura su jeji suna kiwo da sauransu. So za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa an rage rashin aiki ɗin, duk da ba kowa zai sami aikin gwamnatin ba, amma dai za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun rage zaman banza. An samu an abun nan nasu duka. So ruwa da kuma empowerment na matasa da mata da sama musu aiki shine babban priority da nake so in sha Allahu a cikin shekara ɗaya biyu in tabbatar da cewa na sami abun nan nasu a wuraren. The same thing na faɗa local government su ma yanzu haka sai ka samu yara tun da aka kafa ɗin nan da wuya ka samu yaran su da aka ɗauka aiki. Shine babban abun da suke zargin su shugabanninmu, 'yan majalisunmu na da. Ba a ba wa yaran su gurbi. Ni kuma in Allah ya yarda ina da niyya daga aides nawa da aka ɗauka zan tabbatar da cewa kowane gunduma na mazaɓar ɗan majalisa na jiha na fidda aide nawa guda ɗaya. Ana ba mu abun nan ma'aikata guda biyar. Zan tabbatar da cewa kowane guda ɗaya na ɗauki mutum ɗaya wanda shi ne wakili na National Assembly, suna biyan sa albashi a matsayinsa na abun nan ɗina. Yawanci sai ka ga mutum ya je Abuja sai ka ga wasu baƙi ne a wajen gaba ɗaya zai ba mutanen nan aiki. Wanda a ofis naka ba ka da ɗan garinku, ba wanda ya san su waye suka maka wahalan siyasa. Sai ka ga kowa ya je ana ƙoƙarin wulaƙanta shi. Ba ka san me yayi ba. Amma ka ɗauko cikin wanda kuka wahala da su kuka yi kome ka ajiye shi ka ba shi SA naka, duk wanda zai zo ofis ɗinka da duk wani damuwoyi da kuka zaga tare da shi yana sane da shi. Ko kana ƙoƙarin mantawa ma zai tuna maka, wane fa ga abun da muka yi, mutanen nan mun musu alƙawari kaza, mun yi kaza. A'a, wane mutumin nan ya zo, ka riga ka san shi dama. Ko wani aiki nake zan yi ƙoƙari in ba da attention in samu in abun nan nasa. Kuma ina kira ga mutanenmu matasa da kuma su 'yan siyasa. Yawan ta bin 'yan majalisa ka yi ta bin su sai ka je Abuja ka sami mutum baya da amfani. Akwai damuwa da dama ba sai ka je ka sami mutum ba. Akwai abubuwa da dama da za ka zo za ka ɗau risk ɗin ɗaukan mota ka tafi ba tare da ka sanar wa mutum ba. Kome zai iya faruwa da kai. Sai ka je wajen ma ba ka gan shi ba ma ka dawo kana ta zage zage. In mutum ya je kun riga kun tura shi aiki sai ku tura, akwai wakilansa a ƙasa. Wanda ya kama lalle ka za ka je ɗin, in ka kira mutum zai ce ma eh wane ka taho. In ka taho ya riga ya shirya maka, ya nema maka masauki inda za ka zanna, kuma abun da zai kai kan yana sane da shi, zai ɗauke ka ya kai ka duk abun da ya kamata. To amma mutanenmu na harkar siyasa yanzu sai ga an cika ma mota an tafi, an ce za a je wajenka. Babu kuma wani dalili na hujja.
In ka je da abun da za ka ɗora a kai da koma mai, sai ka ga wani ɗawainiya ne na daban. Wannan maimakon hakan da tura musu kuɗin kai da sauransu, za su fi jin daɗi kuma ya taimaka musu. So ina kira ga mutane a yi iya ƙoƙari a rage wannan. In ba abu ya kama ba da lalle lalle sai ka ɗauki kanka ka je Abuja kuma ka kira mutumin nan ya ce maka lalle ya ka je. Za ka iya zuwa Abuja sai ka yi sati baka ga mutum ba. Ayyukan majalisan dole yau kuna da meeting a nan, kun tafi oversight nan, kun tafi nan, sai ka rasa kan mutum. In gida ne yake da shi, ba inda zai sauke duk wani wanda yake wakilta. So mutane dole su yi wa mutane uzuri. Iri wayannan abubuwa duka wakilai da aka riga aka ɗauka aiki, aikinsu ne dama duk iri wayannan koke-koke duka su yi compiling ɗinsa, a kira wasu abubuwan duka. In ma neman taimako ne za ka tura, sai a ɗauka a ba mutane. Ba sai mutum ya yi risking kansa, ya ɗauki kansa ya je Abuja ba. In ka je Abuja mai kafin ka gan shi sai ya dawo damuwa. In ma ka riga ka gan shi, ba wani abu ne da ya kama lalle sai ka riga ka je ba, ka ga duka abun nan ne.
Masha Allah. To kamar za ka ga kusan wakilai da dama waɗanda kuka samu wakilci a daidai wannan lokaci, wasunsu duka yanzu suka za su fara wakilcin nasu, musamman na wasu yankuna ba yankin da kake ba. Shin a wani irin tattaunawa kuka yi? Don akwai hotunan ku da ya bayyana wanda kuka je kuka zauna kuka karɓo certificate. Shin kun tattauna wani abu ne wanda misali kowa zai taimaka wa yankinsa da shi a wannan ɓangaren?
Eh, kusan mun dukkan mu yan uwa ne, kamar mu biyar ɗin nan da muka fito duka a jam'iyya guda ɗaya, muka je muka sami certificate ɗin. Duk aikin majalisa ba aikin mutum ɗaya ba ne ba. Dole kowa za ku tattauna, za ku yi sharing na experience. A cikinsu akwai wanda suka taɓa yin majalisa, kamar shi Honorable Yaya Bauchi Togo, wannan karo na uku ne zai je. Ali Isa Jesse ya yi sau ɗaya, zai sake komawa na biyu. Shi Honorable Inuwa Garba shi ya yi ma speaker na Gombe State House of Assembly. So kaga duk dai a ciki kowa yana da ɗan little experience a nasa. Ni dai ban yi wakilci ba, amma ni kuma a majalisar na tashi, inda na yi shekara kusan 18 zuwa 20 ina aiki a wajen. So za mu haɗa kai dukkanmu mu tabbatar da cewa mun yi abu, mun kawo ribar demokradiyya a dukkan yankunanmu. Don aikin majalisa dole sai ka bi kana lobbying, ka yi nan, ka yi nan, a harhaɗa. Musamman kuma Allah ya zo ya haɗa mu da sanatoci, wanda shi kamar Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo tsohon gwamna ne, ya riga ya yi accountant general, ya yi abun nan, so yana da experience da dama da idan muka haɗa kai da shi, babban abu ma musamman a yankunan namu nan, a samu a yanki da senator da member na reps ɗin duka kansu guda ɗaya. Idan aka zo ko da a budget za ku iya haɗaka na kuɗi. Wannan yanzu kamar ruwan problem ruwanmu na Dukku nan, idan muka haɗa da shi sanatan ya kawo nasa, na kawo nawa, muka zo muka haɗa, lokaci ɗaya in Allah ya taimaka sai ka ga an yi. Kuma yawanci babban damuwan da yake samun problem na mutane a majalisa, interest, kwangila. Waye zai kwangilan nan ya sami riba? Har ga Allah irin wannan ayyuka irin na ruwa da ya kamata, bai kamata ma mutum ya sa idonsa akan kwangila ba. A tabbatar da cewa aiki ne an sami wanda suka ƙware a aikin, sun san abin da suke, a ba su aikin nan. Mu dai buƙatan mu at least ruwa ya zo. Ba a buƙatan zancen riba, me za a samu, wa zai yi aikin, me za a samu a wajen. Mu dai buƙatan mu duk yanda aka yi a ba wa agency ta sami wanda suka ƙware a aikin nan, su tabbatar da cewa an riga an sami ruwa. So dukkan mu da sanatoci da mu reps ɗin duka za mu haɗa kai kuma mu tabbatar da cewa mun kawo ci gaba ba wa yankin mu kaɗai ba, har da jihar ma gaba ɗaya da kuma ƙasa baki ɗaya.
Kusan za ka ga ka yi magana akan yadda za ka samar wa mutane aikin yi, musamman waɗanda suka yi karatu da ma waɗanda ba su yi karatun ba, za ka taimaka musu wajen yin karatun. Akwai wani tunani ne ko wani tsari da kake gani na gina santoci na koyar da ƙananan sana'o'i a wannan yankuna guda biyu da za ka wakilta, musamman na mutanen da ma ba su yi karatun ba, kuma wala Allah su lokacin karatun ya wuce, kuma suna buƙata su samu wani ɗan ilimi akan wata sana'ar da za su zo su riƙe kansu da 'yan uwansu?
Eh, shine kamar a baya na faɗa maka cewa za mu yi ƙoƙari mu yi empowering sana'a. Za ka ba mutum jari ne ba tare da an koya masa me zai yi da kuɗin ba. Duk waɗannan centers ɗin za mu yi iya ƙoƙari a iya ɗan time da muke da shi ɗin mu tabbatar da cewa mun sama musu, an musu horo akan sana'an da za su yi, kuma a ɗauki jari a ɗauka a ba su. Shi ne ma ya fi girma, don aikin gwamnati ba kowa zai same shi ba.
Yana da wahalan samu, amma ka samu aka samu koya mutane sana'a, ka ba su jari, ai zai ƙarfafa abun sosai.
Ka yi abubuwa da yawa, musamman tun kafin ka zama wakili na wanda zai wakilci wannan yankuna guda biyu. Kusan ba za a ce yanzu ne ka zama wakilin da alhakin abin yake rataye a wuyanka. Wancan kayi ne don ka kyautata alaƙarka da waɗanda kake zaune tare da su ko waɗanda suke yankinka. Shin a wannan lokacin zan so a ce ka ɗan gutsurawa masu kallonmu ko kuma al'ummar yankinka wasu abubuwa da misali a magatakarda yake so da abin da baya so, saboda su zama cewa sun fahimce ka, kada sai lokaci ko tafiya ta yi tafiya sai su ce ai wane ya canza, amma dama rashin kusantar ka wala Allah shi yasa ba su san wasu abubuwa daga cikin abin da kake so da abin da baka so ba.
To, har ga Allah, wannan kam dai abubuwa dai da za a ce nake so, ko ba kome ina sha'awa in ga matasa suna nan suna masu ladabi da biyayya, sannan kuma suna da aikin yi, suna dogaro da kai ba tare da yawan depending akan na irin na harka na roƙo ko kuma wani abu. Na fi so ya zanto matasa an sama musu aikin yi kuma sun sami abun yi. Don na lura a dukkan lamarinmu da muka fara, matasanmu da muke tare da su, dukkansu they are all peaceful. Ba a taɓa samun mutum da muka fara ba mu taɓa faɗa da wasu ba, babu buge-buge, babu wani abun nan ɗin duka. So babban abu dai mu tabbatar da cewa matasan nan mun sama musu abun yi, wanda musamman wanda suka mana ƙoƙari, wanda muka yi amfani da su a harkar siyasa suka raka mu, za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun tallafa musu. Sai dai yanayin abu harkar jama'a, ba mu isa mu yi wa kowa abun da yake so ba. Da dama za su, ko da muka fara harkar siyasa, akwai da dama 'yan siyasan da muka fara da su duk muka rabu da su. Ba kome ba ne ba, su sun riga sun saba ne idan yau kana takara, 'yan siyasa kowa kawai ka ɗauka ka bashi. Ni kuma a fahimta na na harkar siyasa ci gaban al'umma ne. Su mutanen nan da ake ƙoƙari na ƙauyuka da ake ƙoƙari ake wakilta, ka kyautata musu su ɗin. Shi yasa maimakon in mai da hankali na a kansu, na yi ta maimakon in ɗauki 200,000, 300,000 in ɗauka in ba mutum ɗaya, sai in je in yi rijiya ko in je in musu wani gyara ko kuma in gyara musu masallaci wanda al'umma gaba ɗaya za su yi benefit, za su amfana maimakon mutum ɗaya. Amma duk da hakan ba zai hana ka taimaka mutane ba. Na faɗa dukkan mutanen da nake wakila, na ce akwai abu guda biyu duk inda ya kama, ko ina da kuɗi ko bani da kuɗi, in damuwan ya riga ya kama zan yi su: rashin lafiya da kuma makaranta. In baka da lafiya, rashin lafiya ba mai shirya masa. Lokacin da duk ka zo abun ya zo ya same ka baka da shi, in ka je ka sami wakilai na ka yi magana, zan tura ka inda za ka je ka karɓi magani. Nan ma sai ka je wajen likita ya rubuta maka ga abun da yake, baka da kuɗin magani. Akwai chemist kusan guda biyu uku da na ajiye. Ko ina inda aka yi nakan je ka je ka karɓi magani, a ƙarshen wata sai in yi clearing na bill ɗin. The same thing makaranta, ka yi ƙoƙari ka biya registration, za ka koma baka da kuɗin mota ko kuma baka da kuɗin abinci ko wani abu. In na tabbatar lalle da gaske ne, sai in tura a makarantar in ba wani, in ce to wane nan ka je ka karɓa wajen wani. Da dama suna ƙarya. Wani ya ce ma baya da lafiya, wani ya ce zai je makaranta ko ba da gaske ba. To ba na bayarwa direct sai na tabbatar na sami third party wanda kuma yana wajen. In aka tabbatar in dai dama ƙarya kake, ina ce ma ka je ka sami wani daga nan, ba za su je ba. So irin wayannan ina da niyyar taimakawa sosai, musamman rashin lafiya da abun nan, musamman su kuma mata, iyaye, ka tada biki baka da ƙarfi ɗin da za ka iya yi. Nan ma ba wai zan ɗau nauyin 100% in yi ba ne ba. Taimako ne sai in tallafa maka yanda za ka iya dai ka gurgurta a samu a kawar da. In ma aure ne, ƴar takan za ka aurar da ita, at least in aka tallafa maka, ka san ka ɗan shirya shirin ka bai yi ba, sai a tallafa maka ka samu ka gudanar da biki.
Masha Allah. To a daidai wannan gabar, menene saƙon Honorable Abdullahi El Rashid ga al'ummar jihar Gombe?
Al'ummar jihar Gombe dai saƙonmu babba dai ɗaya ne: zaman lafiya da kuma a taya mu da addu'o'i. Don duk ita harka na shugabancin nan na Allah ne. Allah ya riga ya ba mu, kuma za mu rungumi kowa ba bambancin jam'iyya, kowa namu ne. Mu tabbatar da cewa An sami ribar ita wannan demokradiyya da muke. Za mu yi iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun wakilci mutanenmu a dukkan damuwoyinsu, mu tabbatar da cewa iya ƙoƙari, musamman a ƙauyukanmu nan da na riga na je na zaga. Ina da niyya in Allah ya yarda dai kafin a ce nan da shekara 2 dukkan wani polling unit da na riga na zaga in tabbatar da cewa dai aƙalla ko da abu guda ɗaya na je na kai musu shi kafin in sake dawowa zuwa wajen nasu. So muna nema a taya mu da addu'o'i. Allah ya sa wannan abun, Allah ya tabbatar mana, ya ƙara mana buɗi, kuma mu samu a kare mu da kariyarsa, mu samu a yi wannan abun mu lafiya, kuma mu tabbatar da cewa ya ba mu sa'a mun sauke nauyin da muka ɗauka. Don nauyi ne kuma amana ne. Don ban yi alkawari ba, na faɗa musu duka, na ce ni ba na alkawari. Duk ɗan siyasan da zai je ya same ku ya ce ya muku alkawari kaza, ya muku alkawari kaza, yawanci duka ƙarya ne. Ya za ka yi alkawarin abun da babu shi a hannunka? Baka je majalisan ba, baka san nawa ne budget naka na constituency project, baka san meye ne naka ba, ka ce za ka yi, za ka yi kaza. Kaga sai kaga ka yi musu ƙarya, su kuma sun ɗauka da gaske ka yi riga ka yi alkawari. So duk inda na je ba inda na yi alkawari, amma dai ina san damuwansu, ina samun dama zan yi iya ƙoƙari in tabbatar da cewa duk ayyukan da na yi na bayan nan, wallahi ba wanda na musu alkawari zan yi. Amma dai in na kamin damuwa haka kawai mutum daga ƙauye zai kira ni ce to fa gashi masallacin su ba su da kaza, ba su da kaza. Da only abu kawai zan ce musu na je. In na sami daman sai in kira wani na kusa da ni in ce ka je gari kaza, ka je ka duba. Haka ne ce in ce to ga kuɗi, a je mu aje a musu aikin nan. Kaga ban musu alkawari ba, in ban yi ba su ce ban yi ba. Amma dai na sane da abun, na sami daman kuma na je na musu. Insha Allahu za mu iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa dai mun yi amfani da wannan dama, mutane sun ga bambancin shugabancin namu, kuma mun talakan da ya kamata ya mori abun, in Allah ya yarda zai more shi. Kuma za mu yi wa al'umma aiki. Su ma jama'a mutane abun da duk ya kamata da za a taimaka wa jama'a na ƙarfafa musu abun nan nasu, za mu iya ƙoƙarin. 'Yan siyasan su ma ba wai mun bar su ba ne ba. Ba a siyasa, 'yan siyasa dole su ma suna nema. To amma fa babban priority a yi wa al'umma. Idan aka yi wa al'umma, su ma nasu gaban in ya zo na taimako da ya kamata ka taimaka mutum, za ka taimaka mutum. Amma ba dai haka kawai dai kuɗi kawai a yi ta bayarwa ana ta abun nan at the expense, kuma su can talakan bai ga abu a ƙasa ba.
To menene saƙon godiyar da za ka yi wa su kuma al'ummar da suka zaɓe ka a daidai wannan gaba?
Babban godiya dai mu gode wa Allah kuma na gode musu. Kusan jiya na dawo daga Nafada. Last week Monday na je na ƙasar Dukku, na je constituency guda biyu na 'yan majalisun jiha, na je Malala, an tara min dukkan wakilan rumfuna, na gode musu kuma na musu albishir, na ba da ma aiki a take, na ce a musu. Na gode musu, sannan na zo cikin Dukku na ward guda biyar, su ma muka yi haka, na ɗan sami abun shan ruwa, na ɗauka na ba su, na gode musu. Jiya na je Nafada, na je Nafada, na je Biri, nan ma duka godiya ne. Har ya kai ma na zo garin Bajoga, wanda garin Bajoga ba cikin constituency na ba ne ba, amma akwai mazauna Bajogan 'yan Nafada Local Government. Na je lokacin neman zaɓe, na je duk gidajensu, alhazawa ne da suke zama a Bajoga. Na bi gidajensu duka na roƙi alfarma. Allah da ikonsa kuma sun yi ɗin, sun zaɓe ni. Jiya na bi gidajensu da dare duk ba wanda ban je ba. Kowa ji daɗin abu. Ce su suna tunanin, su ce ba su taɓa tunanin akwai ɗan siyasan da zai nemi abu yana samu kuma ya bi yana ta gode wa mutane suna yi wannan abu. Na bi dukkansu, na riga na gode musu. Saboda haka kira da zan yi musu dai su mini addu'o'i, kuma in Allah da ayyukan nan da na riga na fara zan ci gaba da su. Kafin ma a rantsar da ni, duk daman da na samu na ayyuka zan yi. Balle aka riga aka rantsar da ni kuma zan ci gaba da ayyukana, kuma kowane gunduma na ɗan majalisar jiha zan sama, zan ɗauki mutum guda ɗaya a ofis nawa da zai zo yana wakiltansu, da duk wasu abubuwa nawa za su bi ta hannunsa. Zan tabbatar da cewa duk local government, kowane gunduma guda guda huɗun nan, kowanne zan ɗau guda ɗaya ma'aikaci wanda lalle a ofis nawa yake ne, majalisa tarayya, National Assembly Service Commission suna biyan sa albashi, suna abun nan nasa.
Masha Allah. To gashi a lokaci ya cin mana, amma zan so a ce ka faɗi menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe game da zaɓen gwamnoni da yake karatowa.
To, zaɓen gwamnoni wannan kam dai za mu ce harkar siyasa ce. Ni dai ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma PDP ta tsaida ni, na ci zaɓe. Kirana da ake kiran da zan yi dai, jama'a a fito.
A fito zaɓen nan, duk da cewa an riga an ɗaga shi ɗin, kar ɗaga zaɓen ya zo ya sa mutane su kashe jikinsu na rashin fitowa. A fito sosai, a tabbatar da cewa kuma kowa ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa. In ya kaɗa ƙuri'arsa kuma ya tabbatar da cewa mu dai a zaɓe mu, a haɗa gaba ɗaya a zaɓe mu. Sannan kuma a yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, ba banga, ba fashe-fashe, ba wani faɗa, ba komai. Yanda aka yi wannan ɗin shi ma a zo a yi shi lafiya. Aka ba da sakamako, kowa kuma ya ɗauke shi hannu bibbiyu, na Allah ne. Tunda Allah ya riga ya zaɓa, ya zaɓa mana gwamna. Mu dai kawai lokaci ne muke jira mu ga waye ne, waye Allah ya mana zaɓe. Tabbatar da cewa dai an riga an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kuma da lumana.
Idan na fahimce ka, a fito a zaɓi jam'iyyar PDP.
A fito a zaɓi jam'iyyar PDP shine abun nan.
Masha Allah. Mun gode da ka ba mu lokacin ka muka yi wannan tattaunawa da kai, kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana lokaci, mun samu lokacinka a lokacin da ake tsaka da aiki ko kuma aiki ya tafi sosai, za mu dawo mu ƙara ta jin ta bakinka, mu ji kuma a ina aka tsaya kuma a ina za a ɗora.
Alhamdulillah, na gode muku. Allah saka da kuma dai ofis ɗina a buɗe yake. Duk lokacin da kuka tashi, in Allah sa ma an rantsar da mu mun je ɗin, duk lokacin da kuka tashi kuka min magana, insha Allahu zan saurare ku kuma zan ƙara ba dai ma akwai ayyuka da dama da muka riga muka fara yi ɗin. Kaga zan ƙara sanarwa jama'a ta wannan kafofin nakun kuma za su ji abubuwan da muke ciki insha Allah. Na gode kuma Allah saka muku da alkhairi.
Masha Allah. Masu kallon mu, tsawon sa'a ɗaya muka shafe muna taɓa alli da Honorable Abdullahi El Rashid, magatakardan Dukku, wanda ya lashe zaɓen wakilcin Dukku da Nafada a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisu, wato na wakilai da kuma na dattijai waɗanda suke wakiltan al'ummar yankoki da dama, wanda yake wakiltan Dukku da Nafada. A madadin hukumar rukunin gidajen talabijin na Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV da kuma Express Media TV da ke kan YouTube channel, ni Usman Mu'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci ma shin me ya kunsa?
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da